Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
This video is going viral across social media. The video depicts a woman arriving at JFK International Airport, New York, reportedly from Tokyo, presenting a passport from a country called Torenza. In the video, she appears calm and composed at the immigration counter. The passport in the footage is shown with seal, stamps, possibly biometric hologram details made to look official. At one point, the video shows her explaining that Torenza is located in the Caucasus region, a mountainous area between Europe and Asia. One challenge that it does not exist. There is a dramatic line allegedly spoken. Then this is not my world, implying the possibility of alternate realities or dimension hopping. The video frames it like a real breaking news segment with breaking news banners, counting timestamps, and framing to mimic a news broadcast. So on surface, it is designed to look as real as possible. Real airport, real passport, real dialogue, real official. But some reflect this video, consider it as fake. No evidence or corroboration from authorities. No airport authority, JFK, U.S. Customs and Border Protection or Immigration has confirmed any such incident. There are no passenger record, no CCTV footage, no official statement backing the claim. Searches into governmental and international registries find no country named Torenza, no record of issuing passport from Torenza, no ISO code, etc. Visual and technical inconsistencies. The passport and stamps appear too flawless, holograms, seals, stamp that does not show wear or realistic imperfection. Lighting effects, reflection, motion, some background or airport visual appear possibly stock footage. The news broadcast banner in the video is generic and lacks credible branding. Timestamps, network identifiers, sign often seen. This video is fake news visual. The story closely mirrors the man from Taured legend, a supposed traveler arriving with a passport from a country that does not exist, vanishing from custody, etc. There was also a historical case. John Zegros, 1959, was arrested in Japan for using forged passport from invented nations, e.g. Taured. But that was a non-fraud case, not something supernatural. The Torenza video seemed to borrow themes, parallel realms, mysterious disappearance to amplify the mysteries. Multiple fact-checkers outlet conclude this video is fake, is not real event. It is categorized as just fake video. No trace has been found of who produced it for sure. The creators remain unknown. The Torenza Passport Woman video is almost certainly fake. There is no evidence that such a country, Torenza, exists, that a woman ever landed at JFK with it, or that immigration officials were ever bewildered. The visual worked well for viral impact, but fall apart under scrutiny. Torenza woman from JFK Airport, JFK official stunned as woman present passport from nation Torenza. That nation does not exist in the world. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport from a nation called Torenza, a place that does not exist on any map of our world. The passport was flawless. Both cheap, perfect holograms, dozens of stamps from countries that also do not exist in our map. Her documents were perfect, better than perfect, but the country Torenza, it does not exist anywhere in the world. Witness say she looked completely ordinary, like any tourist. But when the agent told the woman Torenza is not real, she froze, then she whispered, "Then this is not my world." She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course, this is America." Then she whispered again, like she had landed in the wrong place. Authority placed her in the skill room under surveillance. She sat calmly 4 hours, then she vanished. Cameras show her finding a way, like static on a broken television screen. So who was she? Lost traveler from another dimension. Airport, JFK Airport, passport. The video became viral across the social media, showing a woman at an airport desk holding a passport said to be from Torenza. The clip went viral and prompted speculation. Time travel, parallel worlds. No country named Torenza appears in any map database or official registries. No airport immigration authorities has confirmed this event or CCTV from cameras. Visual and metadata clue in the clip looks like modern. Wannan bidiyo kamar yadda kuka kalla, bidiyo ne dai da ake taraddadi a kansa cewar wata mata ta zo da wani fasfot wanda ake kallonsa da cewa kamar mai kyau ne, amma kuma daga ƙarshe sai aka ga cewar wannan fasfot ɗin da yake ɗauke da hannunta fasfot ne, amma kuma yana ɗauke da wata ƙasa wadda ƙasar babu ita a faɗin duniya gaba ɗaya. Yayin da wato a international passport ɗin ya nuna cewar yana ɗauke da komai da komai na gaskiya, amma kuma ƙasar da take nema za ta je a mazaunin 'yar yawon buɗe ido wannan matar, to fa ƙasar nan babu ita a ɗauke a doron duniya gaba ɗaya. Wanda hakan ne ya sanya mutane suka shiga ruɗani, kuma aka ga wai ta ɓace. Wannan ma sai ya ƙara nuni da cewar wasu suke tunanin cewar shin wannan mata a wannan duniya take kuwa ko kuma a'a, shin mutum ce ko kuma ba mutum ba ce? Abin da ya shiga ruɗani ga mutane. Wasu suna tunanin cewar wannan mata ba wai asali mutum ba ce ba. Sai dai wasu ma suna kallon cewar wannan bidiyon shin anya kuwa ko haɗa shi aka yi? Ya za a ce mata ta ɓace sannan kuma ta zo ta kawo fasfot za ta tafiya, kuma fasfot ɗin ya kasance ba irin fasfot ɗin da kowa yake amfani da shi ba, sannan kuma ya kasance ƙasar da za ta babu wanda ya san ƙasar a faɗin duniya. Wannan anya kuwa abu ne na gaskiya? To dama dai irin waɗannan labarai an sha fito da irinsu a nuna kuma abin na zahiri ne, amma kuma mutane su shiga ruɗani su kasa gane cewar shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. An dai bincika cewar airport ɗin nan kwata-kwata babu wata mata da ta taɓa zuwa mai irin wannan da aka sami irin wannan matsalar. Haka zalika da an bincika an ga babu irin wannan. Shin to me ya janyo hakan? Ta ina wannan abu ya faru? Wannan babbar ayar tambaya ce. Haka zalika ko a kwanaki an kawo wata mata ita ma da wai kifi ya haɗiye ta, aka ringa ruɗa bidiyon Ana cewa kifin da take wasa da shi ne ya haɗiye ta. To bayan wancan ya huce, sai ga kuma wannan ya kuma fitowa akan wannan mata. To masu saurare, kamar yadda wuri kuka kalla, me za ku ce akan wannan al'amari? Shin za ku gasgata cewar wannan mata, cewar wannan bidiyo ta zo daga wata ƙasa ne kamar yadda wasu suke faɗa, wata ƙasar da ba a doron duniya take ba? Muna so mu ji amsa kuma.